الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 7 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan 2 2017 ga watan 3 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan wata, darasi na 124 a cikin wannan sura, darasi na 351 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 156. Kafin nan akwai tunatarwa game da gudunmuwar Sunna TV ga waɗanda Allah ya sa suna da damar ba da gudunmawa sai su bayar. Ana ba Abdulmumuni ya ajiye. Malam zai tashi aya ta 156 kamar yadda muka yi bayani, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Hasaratan.
ذلك حسرة في قلوبهم.
Liyaj'al Allahu dhalika.
ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina kafaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Anan Allah ne subhanahu wata'ala ya fuskantar da kira zuwa ga masu imani bayan abin da ya gabata wanda muka ji, sai kuma aka fuskantar da kira zuwa ga muminai. Bayan kiran sai aka hane su game da koyi da kafirai, koyi ga waɗanda suke kafirai, kada su zamo masu sauraron ƙaryace-ƙaryace da shubuhohi na kafirai. Bayan wannan kuma sai aka zaburar da su game da ci gaba da ɗaukaka kalmar Allah, ci gaba da jihadi fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah. Su ci gaba da wannan jihadin har ya zuwa lokacin da kalmar Allah za ta zanto ita ce mafi ɗaukaka. Sannan Allah ya ba su labari cewa dukkanin ajalillika a hannun Allah suke. Fita yaƙi ba shi yake nuna ƙarshen ajalin mutum ba, kuma rashin fita ɗin ba shi yake nuna, ba shi yake hana mutuwa ta riski mutum ba. Ajalulluka duka, ajalullukan bayi duka a hannun Allah suke. Don haka mutuwar da mutum zai yi yana ƙoƙarin ba wa addininsa kariya ita ce mutuwa mafi ɗaukaka, mafi daraja fiye da mutum ya ci gaba da rayuwa rayuwa ta ƙasƙanci. Mutum ya mutu a filin daga yana ƙoƙarin wato ɗaukaka kalmar Allah, wannan shi ya fi daraja, shi ya fi wato dacewa, kuma ya fi ɗaukaka darajarsa fiye da ya ci gaba da rayuwa kuma rayuwa ta ƙasƙanci. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani.
Khitab ɗin ko kuma nida ɗin ana fuskantar da shi zuwa ga muminai, wanda su ne sahabbai a karan farko da kuma sauran muminai da suka biyo baya. Fa'idar fuskantar, wato fa'idar fuskantar da kira zuwa ga muminai a cikin irin wannan khitab ɗin shine abin da muka saba faɗa, zaburarwa. Na farko akwai zaburarwa da kuma wato zaburarwa ɗin da kuma zigawa, zaburar da kai a ziga ka akan karɓar abin da ake fuskantar da shi zuwa gare ka na umarni ko hani. Ambaton mutum da sifa ta imani kamar ana zaburar da shi ne, domin wannan sifa ta imani tana ƙarawa mutum ƙarfi da jarunta. Kamar da zaka cewa mutum ya kai wannan namijin, ya kai namiji, ka aikata kaza da kaza, to kamar kana cewa saboda mazantakar ka ka aikata kaza. To kaga wannan zai ƙara masa ƙarfin gwiwa akan ya aikata abin nan da ake so ya aikata, saboda an sifata shi da sifa ta mazantaka. To haka waɗanda aka sifata su da sifa ta imani, to kamar ana nuna wannan imanin naku, saboda imanin ku ku aikata kaza. Sannan abin da zai biyo bayan imanin yana daga cikin abin da yake muqtadayat ne na imani. Abin da zai biyo bayan kiran, abin da zai biyo bayan kiran to yana daga cikin manufofin imani. Aikata shi shine abin da yake tabbatar da imanin mutum. Sannan sabawa abin da zai biyo bayan kiran shi kuma yana nuna tawayar imani. Domin idan ya kasance karɓar abin da kuma aikata shi yana daga cikin manufofin imani, yana daga cikin abin da yake ƙarfafa imani, to sabawa wannan umarnin kuma yana daga cikin abin da yake tauye imani. To amma abin da aka yi na farawa da fara wannan khitab din da kira, abin da aka yi na fara wannan maganar, ana son a yi magana da sahabbai, amma sai aka buɗe da maganan da kira. Wannan yana fa'idantar da tambihi ne, yana fa'idantar da faɗakarwa da kuma nuna kulawa game da abin da za a ambata, cewa abu ne da ya kamata a kula da shi. Shi yasa Ibn Mas'ud yake cewa idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka karkatar da kunnanka da kyau, ko dai alkhairi ne za a umurce ka da shi, ko kuma sharri ne za a hane ka game da shi. To a nan da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ana nufin al-imanu shar'an, wanda suka yi imani, imani irin na shari'a, wanda shine al-iqrarul mutadamminu lil qabuli wal iz'an, shine tabbatar wadda take kunshe da karɓa da kuma jawuwa. Domin ikirari, mujarradin ikirari, yarda ita kadai zallarta ba a kiranta imani a shari'ance. Dole sai an same ta tare da qabul da kuma iz'an, a karɓa a kuma jawo. Shi alqabul shine diddun raft, karɓa shine kishiyar watsi da abu. Shi kuma iz'an shine kishiyar al-istikbar. Iz'an shine jawuwa, istikbar kuma shine girman kai, mutum ya ki jawuwa zuwa ga gaskiya. To dole a samu qabul, karɓar abin da imanin ya zo da shi, da kuma jawuwa ga abin da imanin yake kira zuwa gare shi. To wannan shine abin da yake tabbatar da imani a shar'ance. To a nan akwai ɗaukaka sha'anin muminai, ɗaukaka sha'anin muminai tare da imaninsu. An sifata su da muminai da a ɗaukaka sha'aninsu, don kuma a nuna cewa shi imani abu ne da yake hukunta kowace irin ɗabi'a ta falala. Idan mutum yana tare da imani, to za a same shi da kuma kowace irin ɗabi'a mai kyau wadda za a yaba. To sai Allah ya kira su da wannan sifa ta imani, ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, wanda suka bayar da gaskiya, la takunu kal ladina kafaru, kar ku kasance kamar waɗanda suka kafirta, ma'ana kar ku kasance kamar kafirai. Wanda wannan sabuwar magana ce wadda aka nufaci tsoratarwa da ita. Kafirai a nan yana kunsar kafirai, tsantsar kafirai, da kuma munafikai, musamman munafikai da suka yi ta faɗar abubuwa a baya a ayar da muka karanta, wanda suka yi ta faɗar abin nan, ya ƙuluna law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna, inda muna da ta cewa to ai da ba a kashe mu a nan ba, kamar ga waɗanda suke ganin munafikai ne. Duk da akwai malaman da suke ganin su ma muminai ne amma masu raunin imani. Kenan kar ku yi biya ga waɗanda suka kafirta, zai ƙunshi tsantsar kafirai da kuma mai munafikai waɗanda suke ƙoƙarin daƙushewa musulmi himma wajen fita yaƙi, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul da mutanensa, suna ta ƙoƙarin daƙushewa mutane gwiwa wajen fita jihadi da ɗaukaka kalmar Allah. To kar ku kasance kamar irin waɗannan mutanen.
Allah ya ce kar ku kasance kamar su. To a nan kaga akwai ishara zuwa ga hani game da koyi da kafirai. Sai dai malamai sun yi saɓani akan cewa menene hukuncin wanda ya koyi da kafirai. Wasu daga cikin malamai kamar Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, abin da yake shine mafi shahara, abin da yake shine mashhuri a mazhabarsa, yana cewa makruhi ne karahatu tanzih, koyi da kafirai a cikin abin da bai shafi addini ba, wannan makruhi ne amma karhanci na tanzihi. Wato makruh akwai karaha ta tanzih, shine abu ne wanda yake makruhi, karhanci na tsarkakewa, bai kai karahatu tahrim ba kenan, bai kai karhanci na haramun ba a mazhabar Hanbaliya. To sai dai su kansu malaman mazhabar Hanbaliya din, irin su Ibn Taymiyya, irin su Ash-Shaykhul Usaimin, sun raunana wannan ra'ayi na mazhabinsu, duk da 'yan mazhabar ne, amma kuma sun raunana wannan ra'ayin. Da haka abin da ya fi zama shine daidai, koyi da kafirai haramun ne. Shi yasa a lokacin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ambaci hadisin da manzo Allah yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamantacce niya da wa'insu mutane to shi yana daga cikin su. Da ya kawo wannan hadisin a cikin littafin nan nasa wanda yake mai matuƙar muhimmanci, Iqtida'u Siratul Mustaqim, lokacin da ya ambaci hadisin sai ya ce wa aqallu ahwali hadha alhadith at-tahrim, mafi kankantar halayyar wannan hadisin, mafi kankantar abin da zaka dora shi shine haramci. Kace koyi da kafirai haramun ne. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, fa huwa minhum ma'ana ya aikata haram. Yace wa in kana zahiruhu yaqtadi kufral abin nan mutashabbih bihim, ce duk da zahirin hadisin yana hukunta kafircin wanda ya koyi da su, yana hukunta kafircin wanda ya koyi da su, wanda ya koyi da kafirai. Domin hadisin cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, shi ya zama su. To kaga zahiruhu annahu kafir, zahirin hadisin shi kafiri ne. Yace amma fal iktisaru alal karaha, ya ce takaitawa akan karhanci kamar yadda mazhabin Hanabila suka tafi akan wannan, alladhi yuradu bihi karahatu tanzih, wanda ake nufin karhanci na tanzihi da shi inda al-fuqaha, a wajen malaman fiqh, wace fihi nazarun zahir, akwai ta cewa a bayyane game da wannan. Wannan magana Ibn Taymiyya ce a cikin littafin sa Iqtida'us Siratal Mustaqim, wanda yana nuna cewa mafi kankantar abin da za a dora hadisin shine a ce koyi da kafirai, kamantacceniya da kafirai menene haramun ne, shine mafi kankantar abin da za a dora shi. To abin da dai muke buƙata a nan, mun fahimci cewa a cikin ayar akwai ishara zuwa ga hani game da koyi da kafirai, musamman ma idan ya kasance aikin da za a yi koyi da shi shi kansa ma haramun ne. Dan ta'iwa abin da za a yi koyin da shi da su a kansa ya zama ba haramun ba ne, wani abu ne na mubah amma kuma ya keɓance su, ko kuma ya zama abin ma a shari'ar mu haramun ne, kuma kafiran su suka yi umarni da shi, ko su suka tallata shi, ko kuma su suke aikata shi, sai ka yi koyi da su. To kaga laifin ya ƙara girma, ga laifin koyi da kafirai, kuma ga laifin abin da ka kwaikwaye shi akai shi kansa kuma haramun ne. To a nan kuma kaga haramcin ya ƙara ƙarfi. To wani zai iya tambaya, ya za mu yi mu gane iyakar abin da za mu kira shi koyi da kafirai da abin da ba za mu kira shi koyi da kafirai ba? To amsar da malamai suka bayar, suka ce koyi da kafirai yana kasancewa ne a cikin abin da yake ɓance su su kafiran, ya zama wani abu ne da yake ɓance su na suturan sawa ko kuma kayan ado ko wani abu, wasu abubuwa haka na mubah, ta yadda da a ce za a ga mutum ya sa wannan kayan, duk wanda ya gani zai ce hadha min al-kuffar, wannan abin naka ai na kafirai ne. Don ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wannan abin na kafirai ne sai fa idan abin ya keɓance su su kaɗai. Kenan abin da ya shafe su ko ya keɓance su na suturansu da sauran abubuwa nasu, to wannan ne ake hana mu koyi da su a cikin wannan. Kana gane nasu ne ta yadda idan ka sa ko ka yi ta'ammuli da shi ko ka yi aikata shi, za a ce wannan abin ai na kafirai ne. Amma idan abu ne wanda yake am, wanda idan ka yi ta'ammuli da shi ko ka sa shi ko wani abu, kamar a ce sutura ce sai ka sanya ta, ba wanda zai ce wannan suturan ai ta kafirai ce, to kaga wannan ba za a ce ka yi koyi da kafirai ba. Alal misali, wando da ake sawa da riga wanda ba doguwar riga ba, ka sa wando ka sa riga, Shemiz haka, ko mutum ya sa wani t-shirt haka da kuma wando wanda ake ce masa pantalon da Larabci, pantalon. Sai ka fito babu abin nan, ka sa zanzaro ka zanzare. To wannan za a ce na kafirai ne ko har da musulmi suna yi? Za a ce da an ganka da shi za a ce wannan abin naka ai na kafirai ne, ko kuma har da musulmi suna yi? Har da musulmi suna sawa, har da musulmi suna sawa riga, gajeriyar riga da kuma wando pantalon, suna sa wannan mazansu, maza suna sawa. To kaga dan mutum mun ga mutum ya sa shemiz, ya sa wando pantalon, ko kuma ya sa wata abin nan, wata riga shemiz haka, ko wani abin nan, wata t-shirt, ya sa abin nan mai ake ce mata wando, wanda yake dogo wando, ba t-shirt ba, ba three quarter ba. Wace ce t-shirt? Riga mai gajeren hannu. Shi kuma wancan short, ita kuma riga t-shirt. To ya sa riga mai gajeren hannuwa da kuma wando, dogon wando. Kada ya sa wando iya gwiwa. Ya sa wando iya gwiwa, kaga wannan ba musulmi ba sa yin wannan. Ba musulmi ba sa sa wando iya gwiwa, amma ya sa dogon wando pantalon har ƙasa, har ƙasa, wanda ba zai wuce kuma idan sawu ba. Shi ma in ya wuce idan sawu shari'a ta hana. To kaga wannan ba za a ce wannan abin da yayi koyi da kafirai ba, saboda abu ne wanda musulmi ma suna yi. To ma'ana dai duk suturar da musulmi suna sawa kafirai suna sa, dan kasa ba laifi. Kamar hana koyi da mata ne, kada namiji ya yi koyi da mace, an haramta, haramun ne mace ta yi koyi da maza, maza su yi koyi da mata. Shi ma wannan a cikin abin da yake banci mata, duk suturar da yake ta mata ce, da an gani an ce wannan na mata ne, to haramun ne kai namiji kasa. Haka kuma duk kayan da yake na maza ne, da ta sa an ce ai wannan kayan maza ne, to haramun ne mace ta sa. Amma wanda maza suna sawa mata suna sawa, shi wannan kaga ya halatta. Tunda maza suna sawa mata suna sawa, shi wannan babu laifi dan an sa wannan, kamar wasu takalmi ko wasu abubuwa irin wannan. To wannan shine dai haddin da ake ko dabit din da ake gane an yi koyi da kafirai ko ba a yi ba. Sannan akwai matsala, shin idan mutum ya sa kaya wanda suke irin na kafirai, shin akwai buƙatar sai ya sa da niyyar koyi da kafirai, ko kuma koda ya sa ba da niyyar koyi da kafirai ba ya yi laifi, ko kuma za a yi masa inkari? Malamai suka ce ko ya sa ba da niyyar koyi da su ba, matuƙar nasu ne, to za a yi masa inkari. Domin idan ya kulla a zuciyarsa ya sa da niyyar koyi da kafirai, to hadarin ya fi girma kuma. Idan har ya sa su da niyyar ya yi koyi da kafirai, to hadarin ya fi girma. Domin ba inda za a yi yayi niyyar koyi da su sai idan zuciyarsa tana cike da son su, sai idan zuciyarsa ta karkata zuwa gare su. Kuma Allah ya ce wala tarkanu ila allazina kafaru fatamassakumun nar. To ba inda za a yi koyi da su sai ya karkata zuwa gare su, ko ya zuciyarsa ta cika da son su. Kuma soyayyar kafirai a cikin zuciya shi kuma wannan illa ne babba ga aƙidar mutum. Da haka idan mutum ya sa sutura irin ta kafirai wadda take bance su, ko ba da niyyar koyi da su ba, to za a yi masa inkari, a ce wannan abin da kai bai dace ba. Domin idan muka yi shiru ba mu yi masa inkari ba, to kowa zai iya sawa ya ce, ko kuma idan muka ce ai bai sa da niyya ba, ai ba da niyyar koyi da kafirai ya sa ba, da haka ba da laifi, to kowa ma zai sa ya ce ba da niyya ya sa ba. Kamar abin da aka yi ne na wando ya wuce idan sawu. Wasu malamai sai suka ce sai in mutum ya yi da niyyar takama da girman kai. Suka ɗauko wani hadisi ce man jarra izaruhu kuyala, wanda ya ja wandonsa ƙasa saboda, ko zanensa ƙasa saboda takama. To sai suka buga wannan, suka ɗauko wancan hadisin shi kuma da bai ambaci kuyala ɗin ba, duk abin da yake ƙasa da idan sawu yana cikin wuta. Kaga shi nan ba ambaci khuyala ba, shi to za mu ƙayyade shi da wannan da ya ambaci khuyala. Da haka in ka sa ba da niyyar takama ba, to ba kai laifi ba, amma in ka sa da niyyar takama ka yi laifi. Shi yasa yanzu kake ganin Ahlus sunna suna tattake wando. In kai mutum magana ya ce bai sa da niyyar takama ba, to kaga wannan shi ya ba su wannan damar, sai ya tattake wando kamar namijin tantabara. In kai magana sai ya ce ai bai sa da niyyar takama ba. Shi kuma hadisi ya ce man jarra izaruhu khuyala. To kaga wannan kaidin shi malamai suka ce tun da hadisan daban-daban ne, kowanne da ukubarsa daban, to ba za a yi hablul mutlaq alal muqayyad ba. Inda hadisan duka a ce abana kowanne hukuncinsa daban, ukubarsa daban. Wanda ya ce in wandan ya wuce idan sawu, to wannan sifa ce ta yan wuta, wannan shi da hukuncinsa. Ana maganar wuce idan sawu kuma sifa ce ta me? Ta yan wuta. Shi kuma wancan wanda ya ja shi ƙasa, kaga akwai bambanci wajen illa din ma. Wanda ya ja shi ƙasa kuma da niyyar takama, To shi kuma Allah ko kallonsa ba zai, kaga ukubarsa ta bambanta da wancan. Ta an kai yana cikin wuta, wannan kuma aka ce Allah ba zai kalle shi ba ma a ranar gobe kiyama, ko kallon shi Allah ba zai yi ba. To kaga wannan hukuncin sa daban, ukubar sa daban, wannan ma illar sa daban, wannan ma haka. Haka ba za a yi hamlul mutlaq alal muqayyad. To dan haka dai barin wando ya wuce idan sawu haramun ne, ka bar shi ya wuce idan sawu, to wannan haramun ne a musulmi. To haka kuma koyi da kafirai, ko baka yi da niyya ba, in dai har abin nan da kai koyi da kafirai ne, to ya zama dole a yi wa mutum inkari. Ba ruwa da ka ce ai ni ban yi niyyar koyi da su ba, ba ma san suna yi ba, a ce eh duk da baka sani ba amma yanzu ka sani sai ka daina. Wannan kenan. Haka za mu yi wa duk wanda ya yi koyi da kafirai inkari, ko ya yi niyyar koyin da su ko bai koyi da su ba, wannan shi ko bai niyyar koyi da su ba. Sannan akwai wata matsala a nan, shine koyi da kafirai a cikin al'amuran addini, a cikin al'amuran addinin su ya fi tsananin girman laifi fiye da koyi da su a cikin al'amura na al'ada. Al'amura na al'ada shine sa sutura, wani kayan sawansu, takalmansu, kazansu, wani abubuwa ne na al'ada. To koyi da su a cikin addini ya fi tsanani, domin koyi da su a cikin al'amuran addinin su yana nuni zuwa ga girmama addinin su na bata. Yana addinin kansa kake girmamawa, ba wai dan yana kasancewa wani abu ne da yake bance su su kaɗai ba. A kana yin hakan nema da nufin girmama wannan addinin nasu. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Ahkamu Ahli Dhimma yake cewa annahu haramun bil ittifaq, yake cewa haramun ne bisa ga ittifaqin malamai mutum yayi koyi da kafirai a cikin wani abu na addinin su. Yake cewa haza in salima fa'iluhu min al-kufr, wannan ma idan an yi sa'a wanda ya aikata hakan ya tsallake kafirci. In ma an yi sa'a to sai a ce haramun ne, in ma ya yi sa'a ya tsallake bai fada kafirci ba. In dai an samu ya tsallake wanda ya aikata hakan bai aikata to faqad ata muharraman la shakka fi, to wannan ko ya aikata haramun ko shakka babu. Yace li anna tashabbuha bihim fil umuri ad-diniyya ya'ni ta'zima dinihim, domin koyi da su a cikin al'amura na addini wannan yana nufin girmama addinin su. Yace kuma wa dinuhum mansukhun bi dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, addinin su shafaffe ne da addinin Annabi Muhammadu bi ijma'il muslimin, bisa ga ijma'in musulmi. Duk wanda ya riya cewa, inji Ibn Qayyim, man za'ama anna al-yahuda aw an-nasara aw ghayrahum ala dinin sahihin maqbulin inda Allah fa huwa kafirun. Ce duk wanda ya riya cewa Yahudawa da Nasara da wasunsu daga cikin kafirai cewa suna kan addini ingantacce, addini karɓaɓɓe a wajen Allah bayan zuwa manzo Allah, fa huwa kafirun. Wannan kafiri ne. Wannan duk wanda ya faɗi haka to kafiri ne. Yau cikin musulmi zaka samu akwai masu bawa Yahudu da Nasara kariya, a ce ai ba a ce musu kafirai sai dai a ce musu Ahlul kitabi, alhali kafirai ne. Yace to wanda ya faɗi haka yu'allamu hatta yarja, za a koyar da shi sai ya dawo daga wannan abin da ya faɗa. Li'anna Allah yaqulu, domin Allah ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini, ya nufaci wani addini wanda ba musulunci ba, duk wanda yake neman ya bauta wa Allah da wani addini wanda ba musulunci ba, to ba za a karɓa masa ba, kuma shi a lahira zai tashi cikin wanda suka yi asara. Kuma Allah ya ce wa inna dini inda Allahil islam, addini a wajen Allah musulunci ne, musulunci. Kuma wasahha anin nabi sallama, kuma ya inganta daga annabi fi ma akhrajahu Muslim, a cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aiki ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran annabi Muhammadu yake hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, ba wani da zai ji labarin an aiko ni a cikin wannan al'umma, yahudiyyun wala nasrani, yana nufin ummatul da'wa, a cikin wannan al'umma wadda manzo Allah ya riske ta, ba yahude ne ko ba nasare, thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, sannan ya mutu ba tare da yayi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, sai ya kasance daga cikin yan wuta. Idan aka ce da larabci ashabun nari, dan wani ai zai iya ce maka ai ba a ce illa kana min al-kuffari ba, ai annabi bai ce sai ya kasance daga cikin kafirai, a sai ce min ashabin nari. Ai ana samu wani zai iya shiga wuta a huddo shi, wani zai iya maka wannan tawilin, sai ka ce a'a, Idan aka ce ashabun nari da larabci, fahum ashabu alladhina la yakhrujuna minha. Duk wanda zai fito daga wuta ba a ce masa sahibun nari, ba a ce masa ashabun nar. Da zaran kaji an ce ashabu, to masu dawwama ne. Fahum ashabu alladhina la yakhrujuna minha wa humul kuffar. Wanda kuma ba sa fitowa daga wuta in sun shiga su ne kafirai. Kenan suna daga cikin kafirai, tunda an kira su da ashabun nar. Ashabun nar kuma su ne masu dawwama a cikin wutar. Masu kuma dawwama a cikin wutar su ne kafirai da mushrikai. Ya nuna su ma menene? Kafirai ne da mushrikai, tunda suna cewa Allah uku ne, wancan ma suna cewa Uzairu Allah ne, suna shirka a cikin addininsu. Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, Kitabul Iman, babu wujubil iman bi risalati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadisi mai lamba 153. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladhina kafaru, kar ku kasance kamar waɗanda suka kafirta, kar ku yi koyi da su. Sannan sai Allah ya ce wa qalu li ikhwanihim, sannan suka ce wa ƴan uwansu. Wannan yana daga cikin jimillar abin da suka aikata din na kafirci wanda za a faɗa, domin yana nuna zuwa ga raunin imanin su abin da za su faɗa ɗin nan. Wa qalu, kuma suka ce, li ikhwanihim, suka ce wa ƴan uwansu. Lamun ɗin nan da aka ce li ikhwanihim, suka ce za mu karanta ta da ma'anar fi ko kuma da ma'anar an. Wa qalu fi ikhwanihim, ko ce wa qalu an ikhwanihim. Me yasa za a faɗi wannan? Saboda ƴan uwan nasu ai sun mutu, ƴan uwansu da suka mutu su suke magana, dan sun ce ma matu wa ma qutilu, da wato da ai da ba su mutu ba ko kuma da ba a kashe su ba, kenan sun riga sun mutu. To in muka ce li ikhwanihim, suna fuskantar ƴan uwansu da maganar, ƴan uwan ai sun riga sun mutu, haka ba zai yi a fuskance su da magana ba. Shi yasa malamai suka ce li ɗin nan, lamun ɗin nan za mu ɗauke ta da ma'anar a wato fi. Wa qalu fi ikhwanihim, suka faɗa a cikin sha'anin ƴan uwansu, ko an ikhwanihim, an ikhwanihim, suka faɗa game da ƴan uwansu. Me suka faɗa? Suka ce laukanu inda na ma matu wa ma qutilu. Malaman tafsiri suka ce ikhwanuhum a nan fi nasab, ana nufin ƴan uwansu fi nasbi, a nasaba. Wa qalu li ikhwanihim fi nasbi. Wasu malaman suka ce ikhwanuhum fil kufri, ana nufin ƴan uwansu a kafirci. Sai dai magana nan ta biyu ta fi kusa, cewa ƴan uwansu a kafirci. Wa qalu li ikhwanihim fil kufri, suka ce game da ƴan uwansu a cikin kafirci. Ay qalu fi sha'ani ikhwanihim, wato sun faɗa game da sha'anin ƴan uwansu cewa iza darabu fil ardi, idan sun yi tafiya a ban ƙasa, aw kanu ghuzzan, in sun fita fatauci a ban ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko kuma sun kasance a cikin yaƙi. Ghuzzan jam'u ghazin ne, jam'i ne na wanda ya fita yaƙi. Sai dai akwai iskalin da za a samu, shi da can an ce ƙalu, sun ce, kaga wannan madi ne. To iza darabu fil ardi kuma abu ne da zai zo nan gaba, akwai iskali a nan. Wa qalu li ikhwanihim, sai suka ce wa ƴan uwansu, kenan abu ne da ya riga ya faru, wannan madin ne. Iza darabu kenan fil mustaqbal, wannan idan sun yi tafiya a ban ƙasa, aw kanu ghuzan, ko sun kasance a cikin yaƙi nan gaba. Alhali kuma an ce wa qalu a can baya. To malamai suka ce yadda za a warware iskalin, sai mu ce wato abin nan iza a nan ta kuɓuta daga dilalarta ta mustaqbal, ba ta karantar da mustaqbal, ta zo ne don ta lizzarfiya kawai, abin da take nuna wa zarf, yanayi kawai, ba ta aikinta na abin da zai zo nan gaba. Ya yi kama da faɗin Allah ta'ala wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa kana Allahu, kuma Allah ya kasance. In ka ce ka ɗauke shi a ma'anansa yana fa'idantar da zamani, kenan Allah ya kasance a baya amma nan gaba bai kasance ba. Wa kana Allah, kenan Allah ya kasance a baya ghafurar rahima. Amma kaga kana a nan ba ta nuna zamani, ba ta nuna lokaci, ba ta nuna zamani. Allah ya kasance kuma zai ci gaba da kasancewa har abada ghafurar rahim. To shi ba suka ce iza din a nan ita ma tana nuna zarfiya ne kawai. Wasu kuma suka ce a'a, qalu din can zama mai da ita kila abin da ya kuluna. Wasu malaman suka ce da Allah ya ce wa qalu li ikhwanihim, mufassara ta da yaquluna li ikhwanihim, suna ce wa ƴan uwansu idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan. Duk wannan malamai suna faɗar wanda da a warware iskalin da ya zo a cikin can an ambaci madi kuma nan ambaci abin da yake nuni zuwa ga mustaqbal.
Suka ce wa 'yan uwansu iza darabu fil ardi, idan sun tafiya a ban ƙasa, ko a yayin da suka yi tafiya a ban ƙasa, au kanu ghuzzan, ko kuma suka kasance a cikin halin yaƙi, law kanu indana ma matu, ai inda sun kasance a gurinmu ba su fita yaƙin nan ba da ba su mutu ba. Ma'ana da ba su fita fataucin nan a ban ƙasa ba, ai da ba su mutu ba. Haka kuma da sun kasance a gurinmu ba su fita yaƙin nan ba, ai da ba a kashe su ba. Law kanu indana ma matu wa ma qutilu, da ba su mutu ba kuma da ba a kashe su ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce law kanu indana ma matu wa ma qutilu, a cikinsa akwai abin da malaman balaga suke cewa laffan wa nashran murattab. Akwai laffan wa nashran ghairu murattab, ghairu murattab, akwai kuma laffan wa nashran murattab. Wannan murattab ne, domin da aka ce ma matu, wannan yana zama muqabilin iza darabu, a yayin da suka yi tafiyan fatauci a ban ƙasa, inda sun zauna ba su fita ba, ma matu, da ba su mutu ba. Shi kuma wa ma qutilu yana zama muqabilin aukanu ghuzzan, inda ba su fita yaƙi ba, ai ma qutilu, ai da ba a kashe su ba. Kenan iza darabu ita ta fara zuwa a cikin jumlar kafin kalmar kanu ghuzzan. A cikin siyakin ci aka iza darabu fil ardi, jumlar ita ta fara zuwa, sannan aka biyo bayanta da au kanu ghuzzan. To a wajen tartib din shi ma sai aka jeranta su bit tartib, shi yasa aka kira shi murattab, laffan wa nashran murattaban. Wannan ilimi ne na balaga. Kenan murattab ne a nan. Kenan sai zama ma'anansa law kanu indana wa lam yadribu fil ardi ma matu, wa law kanu indana wa lam yaghzu ma qutilu. Kamar haka zaka fassara shi, zaka warware shi. Inda a ce sun zauna a gurinmu ba su fita fatauci a ban ƙasa ba, law kanu indana wa lam yadribu fil ardi, ba su fita yawon fatauci a ban ƙasa ba, ma matu, ai da ba su mutu ba. Walau kanu indana, haka kuma da sun zauna a gurinmu, walam yaghzu, ba su fita yaƙi ba, ma qutilu, ai da ba a kashe su ba. Kenan su wa'annan suna cewa da a ce wa'annan ƴan uwan nasu ba su fita bulaguro ba, to da ba su mutu ba. Haka kuma da ba su fita yaƙi ba, da ba a kashe su ba. To me yasa suke faɗar wannan? Suna faɗar wannan da nufin raunana himmar ƴan uwa musulmi kar su fita jihadi, a daƙushe himmar musulmi. In ka ji wannan, in mutum mai raunin imani ne, to sai kaga ya fara baya baya da lamarin jihadi. Ana cewa jihadi sai ya gabatar da wani hanzari, ya fara gabatar da uzurruka. To shi yasa suke faɗar wannan, domin su daƙushe gwiwar da kuma himmar masu raunin imani wanda suke fita jihadi, ko kuma masu fita neman kuɗi. Don shi kansa ai wata hanya ce ta falala, ka fita wani waje fatauci neman kuɗi, kuma hanya ne da ake buƙata musulmi yayi wannan. A inda kake baka samun abin da kake buƙata, kana iya fita neman kuɗi ka dawo. To kaga idan an dakushe wa mutane wannan himmar, to za su zauna kenan cikin talauci da fatara da sauransu. To suna yin wannan ne don su dakushe wa musulmi himmar neman arziki da kuma himmar fita jihadi fi sabilillah. To a nan abin da za mu fahimta, muna fahimtar cewa yin nadama akan abin da ya faru, yin nadama akan abin da ya riga ya faru, baya ɗauke abin da ya faru, baya canza abin da ya faru. Dan abu ya riga ya faru sai ka zawo kana da dama, inda ba a yi kaza ba, ai da kaza bai faru ba. Zai canza abin da ya faru? Ba zai canza ba. Shi yasa Allah a gaba ya ce wallahu yuhyi wa yumitu. Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa. Dan a nuna maka cewa ai mutuwa da rayuwa a hannun Allah suke. Wannan martani ake maida musu. Sannan muna fahimtar cewa shi wannan addinin rahama ne, wannan addini na musulunci rahama ne, domin hanawar da Allah ya yi game da yin nadama game da wani abu da ya wuce, wannan hanin maslaha ne ga shi ɗan adam ɗin. A hana ka yin nadama game da wani abu da ya same ka a baya, wannan hanin shi kansa maslaha ce a gare ka, domin zai sa zuciyar mutum ya natsu, ba zai ta nadama ba, ba zai ta bacin rai da fushi akan abin da ya faru ba, tunda an haramta an hana. Da haka a zuciyarsa da zarar wani abu ya faru ya ji ɗan bakin ciki na lokacin nan na ɗabi'a, to ba zai tsaya kuma ya ta damun kansa, ci gaba da damun kansa akan wannan ba. Abin da zai faɗa wa zuciyarsa shine wannan al'amarin da ya faru dole fa sai ya faru, dole fa sai ya faru, saboda Allah ya kaddara faruwarsa. Da haka ba buƙatar in tsaya ina inda na yi kaza da kaza bai faru ba. Abu da Allah ya hukunta faruwarsa ba tsimi ba dubara sai ya faru. Da wannan mutum zai gamsar da zuciyarsa, sai da damun kansa.
Lau kaza, lau kaza, inda na yi kaza, inda na yi kaza, duk wannan bai magani, bai hana abin da Allah ya rubuta ya kaddara ya faru ya faru. Mutum zai tsaya yana lau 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 ne idan yayi wani sakaci, ya zama an samu akwai sakacinka. To wannan sakacin dama shari'a ta hana yin sakaci. Kar ka yi sakaci da abin da ka san wajibi ne ka aikata shi, ko kuma kar ka yi sakaci game da abin da zai janyo wata matsala. To idan mutum ya yi sakaci sai wani abu ya faru, to za ka iya zargin kanka saboda sakacin da ka yi. Wannan ba laifi, wannan sakaci na ne, laifi na ne, ne na yi kaza, na yi kaza, sakaci na ne ya janyo. To dan mutum ya yi nadama akan sakacin, nadaman sai ya janyo masa tuba, gobe ba zai sake yin irin wannan sakacin ba. Shi ne amfanin ya yi nadama akan sakacin da ya yi, dan zai tuba daga wannan sakacin, gobe ba zai ci gaba da maimaita shi ba. Amma idan abu ne da Allah ya kawo ba sakacinka a ciki, to ba buƙatar ka tsaya kana inda kaza da kaza, inda kaza da kaza. Wannan kuskure ne. Kenan sai mu fahimci cewa ashe da a ce wani zai yi bulaguro sai haɗari ya same shi, da haɗari ya same shi sai kuma ya mutu, sai iyalansa ko kuma makusantansa suka tsaya suna cewa inda ma bai yi bulaguran ba, inda bai yi tafiyan nan ba, ai da wannan abin bai same shi ba, ai sai da muka ce kada ya tafi, ya nace sai ya tafi, kaga inda bai tafi ba da wannan abin bai same shi ba. Shin in sun yi hakan sun yi daidai ko sun yi kuskure? Sun yi kuskure. Domin Allah ta'ala gashi yana hani, yana cewa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghudhan law kanu indana ma matu. Dan Allah inkari yake musu akan wannan. Kaga wannan magana ce ta kafirai. Shi mumini baya faɗar irin wannan magana. Mumini cewa yake ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya so shine yake kasancewa, duk abin da Allah bai so ba ba zai kasance ba. Allah ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, komai a gurin Allah yana da gwargwado, ya iyakance masa gwargwadonsa da lokacinsa. Allah kuma ya ce li kulli ajalin kitab, kowane ajali ajali yana da rubutaccen littafinsa. To irin wannan ayoyin musulmi yake ta tunawa a lokacin da wani abu ya faru, irin ayoyin da suke nuni zuwa ga cewa al'amari, rayuwa da mutuwa, arziki, rashin sa da sauransu take yana hannun Allah. Kai ba za ka iya canza wannan kaddarar ba, wannan kaddarar da Allah ya kaddara kai ba za ka iya canza ta ba. Kenan in abu ya riga ya faru wanda yake mukaddari, to ba buƙatar mutum ya tsaya ta nadama, inda na yi kaza to da kaza. Shi yasa Allah ta'ala ya zarge su, ya ce wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan, kuma suka ce wa ƴan uwansu idan sun yawon fatauci a ban ƙasa ko kuma sun fita yaƙi, sukan ce laukanu inda na mamatu, ai inda sun zauna a gurinmu da ba su mutu ba. Laukanu inda na mamatu wa ma qutilu, kuma da ba a kashe su ba. Allah ya ce liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, domin Allah ya sanya wannan ya zama nadama ne da takaici a cikin zukatansu. Ai liyaj'al Allahu hadha alqawl alladhi qaluhu, domin Allah ya sanya wannan magana da suka faɗa, wadda magana ce da ba ta wadatar da wani abu a cikin kaddaran Allah, ba ta hana kaddara ta faru, ba ta ɗauki ko canza abin da ya faru. To domin Allah ya sanya shi ya zama hasaratan fi qulubihim, nadama a cikin zukatansu. Hasaratan ma'ananta tahassuran wa nadman, shi da takaici da nadama. Zuciyan ta fama da raɗaɗi da takaici da nadama, ya zama ba mutum baya samun farin ciki, baya samun walwala saboda takaici da nadaman da yake cikin zuciyarsa. In ba haka ba, wannan magana ba ta da wani fa'ida in ban da wannan. Fa'idan ta kawai shine, in ma tana da wata fa'ida shine kawai ta sa musu bakin ciki a cikin zakata, a matsayin su na kafirai su fusata. Dama abin da ake buƙata kenan, kuma a fusata kafirai su samu ghilza daga wajen ku. Qatilul ladina yalunakum minal kuffari wa yajidu minkum ghilza, ana buƙatar ghilza. To sai zama aƙibar wannan magana da za su faɗa ko da suke faɗa shi ne su dawo su yi ta nadama. Wannan lamun ɗin da Allah ya ce liyaj'ala, malamai suka ce ba lamun ta'lil ba ce, lamun aqiba ce. Domin ita lamun ɗin da take shiga fi'ili a cikin irin wannan tarkibi ɗayan uku ne, ko dai ta zama lamun aqiba, ko ta zama lamun ta'lil, ko kuma ta zama lamun za'ida. Lamun za'ida ita ce wadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa, kadai Allah yana nufi ne ya tafiyar muku da kazanta. Wannan liyuzhiba ɗin nan lamun din za'ida ce, ta zo ne kawai dan karfafawa. Suratul Ahzab aya ta 33. Haka faɗin Allah ta'ala yuriduna liyutfi'u nurallah, suna nufin domin su bicce hasken Allah. Liyutfi'u, wannan lamun din ita ma zaka samu za'ida ce, ta zo ne kawai littaukid, shine fa'idanta.
Dalilin da ya sa muka ce wannan lamun ɗin da ya ce liyutfi'u nurallah, muka ce za'ida ce, saboda a wani gurin ya kawo jumlar ba tare da wannan lamun ɗin ba, ya ce yuriduna an yutfi'u a cikin suratul Tauba aya ta 32, wannan liyutfi'u a cikin suratul Saffi aya ta 8. A Tauba kuma ya ce yuriduna an yutfi'u nurallah. Kenan sai muka fahimci wannan lamun ɗin lamun ce wadda take za'ida. Ita kuma lamun ɗin da ake kira lamun aqiba ita ce wadda ta zo a cikin faɗin Allah ta'ala faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Ana magana annabi Isa, Annabi Musa, sai iyalan fir'auna suka tsince shi liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Kaga nan ba za ka aduwwan wa hazana ba za ka fassara ta da lamun ta'alil ba. Ayar tana suratul Qasas aya ta 8, sai dai ka ce lamul aqiba ce. Me yasa? Saboda da a ce za su yi zaton cewa wannan ɗan da suka tsinto zai zane musu maƙiyi, ya zane musu baƙin ciki da nadama, ai da sun kashe shi inda sun sani. Kenan ba dan wannan suka tsinto shi ba. Inda ma sun sani, a ce suna da masaniyar shi ne ake nema da ake ta yanka jariran nan, inda an san shi ake nema ai da sun yanka shi. Amma ba su sani ba, sun tsinto shi da wata manufa, amma aƙibar al'amarinsu sai ya zama wani abu daban, sai ya zama maƙiyinsu kuma ya zama abin baƙin ciki a gare su. Kenan a nan da Allah ya ce liyaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim, wannan sai bace ita ma lamul aqiba ce. Domin inda sun yi tsammanin cewa in sun faɗi wannan magana za ta zane musu takaici da nadama, kuma ya zama ba ta da wata fa'ida, ba za ta samar musu da wata fa'ida ba, wanda suke son ma su kashe musu gwiwar ba za su iya kashe musu gwiwar ba. Inda sun san da haka ai da ba za su faɗa ba. Inda sun san ba za ta yi musu abin nan cewa kalmar sai dai ta sa musu raɗaɗi da takaici kawai a zuciya, amma ba wata fa'idar da za su samu don sun faɗi wannan, ai ba za su faɗa ba, da ba za su yadda su faɗi wannan ba. Amma ba su sani ba, sun faɗa da wata manufa ne don su dakushe himmar masu fita jihadi, masu fita nema, amma aƙibar al'amarin sai ya dawo ya zane musu takaici da nadama. Amma in ba haka ba, abin da suka faɗa ba zai wadatar da su da komai ba. Me yasa? Saboda al'amura duka suna hannun Allah. Wallahu yuhyi wa yumit. Allah shi da wanda yake kashewa, abin nan yake rayawa kuma yake kashewa. Kenan al-ihya wal imata biyadillahi azza wajal. Rayawa da kashewa duka suna hannun Allah. Da rayawa da kashewa duka suna hannun Allah. Idan Allah subhanahu wataala ya kaddarawa wani bawa rasuwa cewa zai mutu a yau ko zai mutu a lokaci kaza akan sababi kaza, to Allah shi zai yassare masa wannan sababin, shi da kansa ma zai je ya kai kansa zuwa ga wannan sababin. Wani ma magani ne kawai zai sha shi kenan, sai a ce daga shan maganin nan sai ya zama sanadi. Wani kaza ne zai yi, daga hawa kaza sai ya zama sanadi. Wani shi da kansa zai je ya kai kansa zuwa ga wannan sababin wanda Allah ya kaddara shi ne zai zama sababin mutuwarsa. Kenan al-ihya wal imata bi iznillah, rayawa da kashewa wannan abubuwa ne da suke faruwa da izinin Allah. A nan sai mu fahimci cewa ashe waɗanda suke yin fito na fito da kaddara, to wannan fito na fito da kaddaran da suke yi ba abin da zai kara musu sai takaici da nadama. Duk wanda Allah zai zartar da hukuncinsa kuma ya tsaya yana inda kaza da kaza, to wannan ba abin da zai kara masa sai takaici da nadama a cikin zuciyarsa. Sannan kuma ya kasa manta wannan musibar ta damunsa tsawon zamani, kuma ya kasa yin ayyuka da suka dace ya aikata nan gaba. To shedan da ya san haka sai ya tsaya ya fake da wannan shedan. Da tsarin wani abu ya faru sai ya zo ya hau kan zuciya, musamman mata, su da aka san suna da rauni, sai je ya hau zuciyarta ya ta nuna mata ina ma bai tafi ba, ina ma bai fita ba, ina ma bai yi kaza ba, ina ma da kaza. To kawai nan sai ta yi ta kuka, ta yi ta kaza, sai bakin cikin ya ta damunta. To kaga wannan raunin imani ne ya janyo mata da wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce yake ishara zuwa ga ƙarfin imani yana zama alkhairi tare da mutum. Ce almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Ce mumini mai ƙarfi yafi alkhairi kuma yafi soyuwa a wajen Allah fiye da mumini mai rauni. Hadisi yana Muslim, kitabul qadar, babun fil amri bil quwwati wa tarki al ajz wal isti'ana. Hadisi mai lamba 2664. To da annabi ya ce mumini mai ƙarfi shi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa a wajen Allah fiye da mumini mai rauni.
Wani ƙarfi ake nufi? Shin ana nufin ƙarfin jiki wanda zai iya ɗaukan dutse ko zai iya ɗaukan kilo 150 ya ɗaga sama, shi ake nufi? Ko kuma muminin da yake da ƙarfi a wajen imani ta yadda baya rabuwa da azumin nafila, baya rabuwa da sallan dare, baya rabuwa da kaza? Wanne ake nufi cikin biyu? Na biyun ake nufi. Ba wanda zai zo ɗauki kilo ba, ba wanda zai zo ya zo ya ɗauki wannan ƙarafunan da suke ɗaga ba. Kaga saurayi ya zo ya wuni yana ɗaga ƙarafuna, yana ɗaga ƙarafuna, kuma ya zo ya kwanta ana kiran sallah ya kasa ɗaga bargo, bargo ya kasa ɗaga, amma ya zo ya ɗaga ƙarfi. Kaga wannan baya daga cikin muminai masu ƙarfi. Yana da dai ƙarfin ɗaga ƙarfi, amma baya da ƙarfin ɗaga bargo daga jikinsa. Ana kiran sallah ba zai iya tashi ba. Da haka muminin da yake dagewa wajen ibada shine qiyamul laili, shine azumin nafila, shine salloli, bayan yayi salloli na wajibi ya biyo bayan su da salloli na nafilfili da sauran abubuwa irin wannan, to shine annabi yake nufi a cikin hadisin. Shi da abin da ake nufi da al-mu'minul qawi, ay al-mu'minul qawi fi imani, mu'minin da yake da ƙarfi a cikin imaninsa. Domin alqawi ɗin nan sifa ce da za ta koma zuwa ga abin da ya gabata. Shi annabi ce al-mu'minu, sannan ya ce alqawi. A gane kenan al-mu'minu mushtaqqun ne min al-iman. Kenan al-mu'minu al-qawi fi imanihi, dole haka zai kasance. Ba wai ana nufin al-mu'minu al-qawi fi badanihi ba. Inda ana son a ce mu'mini mai ƙarfi ko mai ƙarfin jiki ake nufi, sai a ce al-badinul qawi, ƙato mai ƙarfin jiki yafi alkhairi fiye da ƙato wanda bai da ƙarfin jiki. To in an faɗi wannan sai mu ce to wannan ma'anansa ƙarfin jiki. Ko kuma a ce ar-rajulul qawi, inda annabi cewa ar-rajulul qawiyyu, namiji, namijin mazaje wanda yake mai ƙarfi, to yafi namijin da yake mai rauni. To wannan sai mu ce ƙarfin jiki ake nufi, ana nufin rujula, jarunta da ƙarfin jiki. Amma cewa al-mu'minul qawi, ana nufin al-mu'minul qawi fi imanihi. A gane, domin quwwatul badan la tumdahu illa idza kana fiha ziyada, illa idza kana fiha ziyadatu quwwatin fil iman. Karfin jiki kadai ba abin yabo ba ne, sai fa idan ya kasance ya samu ƙarin ƙarfin imani, samu ga ƙarfin jiki kuma ga ƙarfin imani tare da shi. Amma dan ka zama ƙarfi ƙarfa, kana daga mazaje, kana dannewa duka shekara, kai kake danne takobi da ake ci a Nijar saboda ƙarfi. In ya zama babu imani, wannan ƙarfin baya da wani amfani, ba a yaba, ba abin yabo ba ne ba. Wannan ƙarfin baya da hanyar yabo, ba abin yabo ba ne a shari'a. Ƙarfi ne na cin tuwo da ƙarfi ne na danna mazaje, ba ƙarfi ba ne na imani. Amma idan aka samu ƙarfi ya haɗu da ƙarfin imani, to wannan shi ake yabawa. Ƙarfin zai yi amfani wajen ɗaukaka addinin musulunci. Haka yawan dukiya ba a yabansa sai fa idan ya haɗu tare da ƙarfin imanin da za a iya infaki da dukiyar. Ba abin yabo ba ne dan mutum ya tara tarin kuɗi, matuƙar baya ciyar da su, baya taimako da su, ba za a yaba masa akan wannan dukiyar ba. Haka mutumin da zai tara ilimi, gashi da tarin ilimi, amma baya karantar da shi, baya aiki da shi, ilimin ba abin yabo ba ne, ba za a yabe shi akan wannan ilimin ba, sai dai a kushe shi. Kenan dole wannan ni'imomin, ni'imar ƙarfi, ni'imar dukiya, ni'imar ilimi da duk wata ni'ima, sai in ta kasance tare da imani ne take zama abin yabo. Kenan a nan bai da za mu yi mu ce manzo Allah yana yaban mai ƙarfi, sai dai mu ce yana yaban mumini mai ƙarfi, ba wai mutum mai ƙarfi ba. To da ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. To a yayin da ya kasance wannan magana magana ce da ta zo daga manzon Allah, kuma tana iya sanyawa wani daga cikin muminai ko mumini mai rauni ya ji an sauko da martabarsa ƙasa. Mumini mai rauni zai ji kamar to shikenan su, shikenan su, to da shi mai rauni ne ba da to ai kuma shikenan su an bar su a baya. Annabi cikin hikimarsa sai ce wa fi kullin khair, a cikin kowanne biyun akwai alkhairi, kowanne yana da nasa alkhairi. Wannan mumini ne mai rauni, shi ma yana da alkhairinsa. Wannan ko mumini ne mai ƙarfi, shi ma yana da alkhairinsa, amma wanne yafi? Mai ƙarfin shi yafi. To wannan ladabin manzo Allah ya koyo shi ne daga wajen Allah. Allah ne ya koyar da shi wannan ladabin. Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu Min ba'du wa qatalu, sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Yace ba za su zama ɗaya ba wanda ya ciyar da dukiyarsa min qabl al-fath wa qatal, kafin ayi fatuhu Makka ya fita yayi jihadi. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa'annan su ne mafi girman daraja fiye da waɗanda suka ciyar daga bayan an yi fatuhu Makka ya je yayi yaƙi, suka je suka yi yaƙi. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, amma kowanne cikin biyun Allah ya masa alƙawarin mai kyau, kowanne cikin biyun Allah ya masa alƙawarin aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir. Sai da aljanna mun san ba ɗaya bace ba. Haka kuma ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulil darari wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, sai ya ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim. Allah ya fifita, ba za su zama ɗaya ba alqa'iduna min almu'minina, wanda suke zaune a gida ba su fita yaƙi ba daga cikin mu'minai, ghayru ulil darari, kuma waɗanda ba masu fama da cuta ba, kawai sun yi zaman su ba tare da wata cuta ba. Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, su yi daidai da masu fita jihadi a cikin ɗaukaka hanyar Allah da dukiyoyinsu da rayukansu, ba ɗaya ba ne. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ya fifita masu fita jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu akan wanda suka zauna a gida ba su fita ba, ya fifita wa'annan da girman daraja. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowanne cikin biyun Allah ya masa alƙawarin aljanna. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan hadisin, mumini mai ƙarfi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa a wajen Allah fiye da mumini mai rauni, sai ce wa fi kullin khair, a cikin kowanne cikin biyun yana da alkhairi. Sai ce ihris ala ma yanfa'uka, to ka kwaɗaitu akan abin da zai amfane ka. Ku yaushe tunanin ka ya tafi zuwa ga meye zai maka amfani nan gaba, amfani na duniya ko amfani na lahira. Kar ka bar rayuwarka ta tafi haka kawai, tunanin ka ya tafi a banza. Ka kwaɗaitu game da abin da zai amfane ka, kuma ka motsa ka je dan ka cimma abin da zai amfane ka, ko amfani na lahira ko amfani na duniya. Wasta'in billah, wajen neman abin da zai amfane ka din kuma ka nemi taimako daga wajen Allah. Wala ta'jaz, kada ka kasa, ba a san kasawa. Wala ta'jaz suka ce ai ma'anansa wala taksal, kar ka zamo kasalalle, ko kuma wala tad'af, kar ka zamo mai rauni wajen himmantuwa game da yin ayyukan da za su amfane ka. Sai ce wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka bayan ka faɗi tudin, ka nemi taimakon Allah, ka sa ƙarfinka ka je ka yi aikin, to sai kuma wani abu ya faru wanda ba haka ka so ba, to fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, kar ka ce da dai a ce ni na aikata kaza to da ya kasance kaza da kaza. Walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, sai dai ka ce haka Allah ya kaddara kuma abin da ya ga dama ya aikata. Annabi ya ce fa inna law taftahu amala shaitan, domin law tana buɗe aikin shaitan, sai ta dagule wa mutum lissafi. Kenan duk wanda ya ce lau, inda Allah ya yi kaza ko inda kaza ya yi kaza, kuma yana mai tunkarar kaddara da wannan, to ya yi kamantacce ne da kafirai. Duk wanda wani abu zai faru marar daɗi sannan ya tsaya yana lau inda kaza da kaza, inda kaza da kaza, kuma yana faɗar wannan yana mai tunkarar kaddara ba tare da wani sakaci da ya faru daga gare shi ba, abu da Allah ya kaddara, to wannan yana koyi da kafirai da Allah ya cika da mai koyi da su. Sannan ya buɗe wa kansa ƙofofin aikin shaidan, Allah ya kare. Sannan akwai raddi ga qadariyya, domin Allah ya ce liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, domin Allah ya sanya wannan akibar wannan ya zamo shi ya zamo nadama da asara a cikin zakatansu. Sai ya zama ma'anansa Allah ya kaddara wannan abin da ya faru, Allah ya kaddara abin da ya faru ɗin nan, ko kuma ya kaddara su faɗi abin da suka faɗa domin faɗa ɗin ta zane musu nadama. Wannan shi yake nuna ashe Allah yana kaddara abubuwa. Alƙadariya da suke cewa Allah bai san mutumin da zai aikata abu ba, bai san zai aikata ba sai ya aikata, to kaga ayar tana ƙaryata su, tana zama raddi ga wa'annan yan qadariyya din. Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumiit wallahu bima ta'maluna basir, shi kuma Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Ma'ana yana daga cikin jimillar abin da yake nuna cewa Allah mai gani ne, wato ko kuma daga cikin ababen da Allah yake gani, daga cikin abubuwan da Allah yake gani akwai mai, akwai aikinsu da ya ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne. Kenan daga cikin jimillar abubuwan da Allah yake gani akwai aikin bayansa, ba su kaɗai yake gani ba.
Amma daga cikin abubuwan da Allah yake gani akwai aikin bayansa. Sai aka keɓanci aikin da kira, aka ce aikinsu, don a nuna in kana aiki ka kula. Kalmar albasar anan ta iya ɗauka ana nufin albasarun ru'ya, basar na gani, ta iya ɗauka kuma ya zama basarul ilm, wato albasar na ilimi, kuma yana iya ɗaukar ma'anonin gaba ɗaya tare, ya ƙunshi basar, wato albasar na gani da kuma albasar na ilimi. Fa huwa basirun bima na'malu bi ma'ana alim, ya zama shi mai gani ne game da abin da muke aikatawa da ma'anar masani, wanda shi ake kira basarul ilmi. Kuma basirun bima na'malu bi ma'ana ra'in, da ma'anar yana gani, ra'in lima na'malu, mai gani ne game da abin da muke aikatawa. To wannan shi ake kira basarul ru'ya. Idan wani mai tawili ya zo ya ce baka kenan kana tabbatarwa Allah gani, sifa ta gani, cewa Allah yana gani, za mu ce eh, Allah yana gani, gashi ya tabbatar. Kuma a hadisi manzo Allah yana cewa hijabuhun nur, hijabin Allah, shamakin Allah shine haske ne. Law kashafahu lahtaraqat subahatu wajhihi man taha ilaihi basruhu min khalqihi. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa hijabin Allah haske ne wanda ya sha makance shi, da zai yaye wannan hasken to da hasken fuskarsa ya ƙona duk abin da ganinsa ya take zuwa gare shi. Hasken fuskar zai ƙona wannan abin gaba ɗaya. Imam Muslim ya fitar da hadisin Kitabul Iman, babun fi qawlihi inna Allaha la yanamu, zuwa ƙarshe, hadisi mai lamba 179. To kaga wannan hadisin yana tabbatarwa Allah albasar, domin ya ce man taha ilaihi basruhu min khalqihi. Amma basrul ilmi kaga wannan abu ne a fili, wato gani na ilimi, basrul ilmi wannan abu ne da yake fili. Kenan a cikin ayar akwai tabbatarwa Allah ihata ta ilimi, Allah ya zagaye komai da komai da komai da iliminsa. Allah a kewaye yake game da abin da muke aikatawa da ilimi. Da yace bi ma ta'maluna, ma ɗin nan ismu mausul ne, shi kuma ismu mausul yufidul umum, yana fa'idantar da umumi. Ko da ku ya zo a matsayin mufradi an ce allazi, to yana fa'idantar da umumi, kamar da Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul mu'minun. Da ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, sai ce ulaika, bayan a farko an ambace shi mufradi, to kaga ulaika kuma jam'i ne, za ta koma zuwa ga wallazi. Haka humul muttaqun, hum ɗin nan shi ma jam'i ne, kuma zai koma zuwa ga allazi. Kenan allazi yana zuwa da ma'anar jam'i. Kenan allazi nan ism ne mufrad, amma wa'ada alaihi al-ishara wa dhamiru jami'an. Saboda me? Saboda am ne. Kenan ismul mausul duk da lafazinsa ko da ya zo a matsayin mufradi, lafazinsa ya zo a matsayin mufradi, to yana kasancewa lil umum. Kenan ka'idar ita ce anna kullu ismi mausulin fa huwa lil umum. Duk wani ismu mausul idan ya zo to yana zuwa ne lil umum. Da Allah ya ce wallahu bima ta'malu, ay billazi ta'maluna basir, game da duk abin da kuke aikatawa mai gani ne. Wallahu bima ta'maluna basir. Akwai kira'ar wallahu bima ya'maluna basir tare da ya'un. Wasu malamai suka ce nan iltifati ne, amma da yawa daga cikin malamai suka ce babu iltifati ana, babu waiwaye, babu iltifati. Kitab din a karan farko in mun karanta da bima ta'maluna ce zai koma zuwa ga mai, zuwa ga muminai da ake hana su koyi da wa, koyi da kafirai. In mun ɗauki karanta shi da ya'un wallahu bima ya'maluna, to zai koma zuwa ga mai, su kafiran, game da abin da su kafiran suke aikatawa. In kuma mun karanta da ta'un zai koma zuwa ga muminai da aka fara da ya ayyuhal ladhina amanu. Allah ya ce wallahi ma ta'maluna basir, Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne shi subhanahu wata'ala. A nan za mu fahimci tabbatarwa Allah wa'annan sunaye guda biyu, sunan al-ghafur, wato tabbatarwa Allah wa'annan sunaye guda biyu shi ne wani suna ne? Suna bima ta'maluna basir, wato suna na, wato bima ta'maluna suna ism sifa ta albasar. Tabbatarwa Allah sifa ta albasaru, cewa Allah subhanahu wata'ala yana da sifa ta gani, wato shi Allah subhanahu wata'ala mai gani ne. Abin da ɗauka ba shi ya kamata in ɗauka ba. Da haka sannan kuma ayar, ko in ce abin lafazin yana nuna umumi, lafazin yana nuna umumi kamar da muka faɗa. Allah masani ne game da duk abin da muke aikata, ko mai gani ne game da dukkan abin da muke aikatawa. Fa'idan da za ta rattabu akan wannan shine idan za ka aikata aiki ka yi taka tsantsan, wannan zai baka suluki mai kyau game da Ubangijinka. Ke duk abin da kake Allah yana gani. Kenan wannan zaka sa ka yi taka tsantsan, in zaka aikata alkhairi ka san Allah yana gani, in zaka aikata sharri ka san Allah ya gani. In kuma kayi alkhairin zai sa kanka maka da gwargwadon abin da kai. In mutum yayi sharri kuma Allah yana gani, zai sa kanka masa da gwargwadon abin da ya yi. Su zama wannan sanin wannan da yarda da wannan sifa ta Ubangiji cewa mai gani ne game da duk abin da muke aikatawa, in mutum ya riƙe wannan a zuciyarsa, ya yi imani da shi, to zai taimaka masa wajen sulukinsa, wajen kai kawansa, zai taimaka masa wajen kai kawansa. Sannan a ciki akwai raddi zuwa ga su jabariya, domin an aika an jingina aikin bayi zuwa gare su, ce bima ya'maluna ko bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Sabanin yadda su jabariya din suke cewa dan adam bai da katabus, ba abin da yake aikatawa, duk abin da yake aikatawa Allah ne yake yi. To kaga a nan kuma Allah ya jingina aikin zuwa ga bayinsa, to nan akwai raddi gare su. A taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladzina kafaru, kar ku kasance kamar waɗanda suka kafurta, wa qalu li ikhwanihim, kuma suka ce wa ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, idan sun yi fita yawon fatauci a ban ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko kuma sun kasance a cikin halin yaƙi. Darabu fil ardi zai iya ɗaukar sun fita fatauci, kuma zai iya ɗaukar sun fita yaƙi. Sannan kuma aw kanu ghuzzan, ta'iwa sun fita yaƙin ne ko kuma suna cikin gida. Kenan ghuzzan ta'iwa yaƙin ya riske su har cikin gida, kuma ta'iwa sun fita ne domin fita yaƙi. Shi ma darbu ɗin kuma zai iya fitar ta yaƙi ce, kuma zai iya fitar ba ta yaƙi ba ce. To ko ba wanne ne, sai su ce da su laukanu inda na mamatu, inda sun zauna a gurinmu ba su fita ba, ai da ba su mutu ba, wa ba qutilu, kuma da ba a kashe su ba. Liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, domin Allah ya sanya wannan ya zamo nadama a cikin zakatansu, ya zamo aƙibar al'amarinsu, su dawo su yi nadama akan magana da suka faɗa. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah kuma shi yake rayawa kuma shi yake kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, shi kuma Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.